Gwamnatin Nijar ta saka wata doka da ta tasa wa talakawa mazauna garin Yamai hankali, wanda suke musamman wanda suke zaune a gefen gari. Sanin kowa ne garin Yamai gari ne da ya haɗa mutanen da suka zo daga yankuna daban-daban na ƙasar Nijar. Wasu sun zo ne neman kuɗi, wasu kuma aiki ne ya kawo su, a yanda wasu suke zaune a gefen gari irin wanda suke gidaje haka kamar dai irin na talakawa haka. Gwamnatin Nijar ta ɗau wannan matakin a baya bayan nan, ta ce mutanen da suke zaune a gefen gari su ne ake samun matsatsalun da ake samu a cikin gari ta sanadiyar su. To amma kuma wannan zai shafi talakawan da ba su ji ba su gani ba, musamman wanda suke zaune a gefen gari wanda ba su yi laifin komai ba, suna zaune ne a gefen gari kawai saboda ba su da gidajen da za su shiga. Gwamnatin Nijar dai ta ba wasu talakawan wa'adi, kuma ta ce za ta tattara duk wanda ta samu a garin Yamai da wanda suke zaune a gefen gari, wanda za ta ɗauke su ta maida su gidajen su, ta maida su garuruwan su inda suka fito. Gwamnatin dai ta Nijar bata ɗauki abubuwan, bata faɗi abin da za ta yi wa wannan talakawan ba, kawai dai ta ce za ta maida su ne gida. Ita dai wannan doka ta shafi mutanen da ta har da suke da gidajen su nasu na kansu wanda ba su gina su a wuraren da ya dace ba, da kuma wanda suka gina gidajensu a unguwannin da bai kamata a yi ginin laka ba kuma suka yi ginin laka, ita su ma wannan dokar ta hau kansu. A yanda jami'in da aka wakilta domin wannan aikin ya bayyana cewa in dai har suka samu mutum da yin wannan gini a ginin da yin ginin laka a inda bai dace ba, za su rushe ginin, kuma ba su faɗi wani abu da za su yi mishi wanda zai mai mishi gurbin wannan rushewar da suka yi masu ba. Gwamnatin dai ta Nijar ta ɗauki wannan matakin a baya bayan nan, ta ce wai irin wannan anguwannin da suke cikin garin Yamai suna kawo matsaloli da yawa, kuma sun ce mutanen da suke yin bara a cikin garin Yamai mafi yawancin su a wannan yankuna suke zama. To sai dai talakawa mazauna garin suna ganin za a kuntata musu ne, ko kuma a nuna musu cewa in dai kai ka zo daga wata jiha ce baka da dama da zaka je garin Yamai ka zauna, domin an nuna cewa sai wanda yake da kuɗi sannan zai tafi ya zauna. Kuma ko da komin shekarun da kai a wannan yankin, in dai a nan kake, za su ɗauke ka su maida ka asalin garin ku wanda ka daɗe da baro shi ma can, kuma baka da wata sana'ar da zaka yi bayan an maida ka gida. Gwamnatin Nijar din dai ta yi sanar wannan ne a cikin wannan satin, a yayin da a ƙarshen wannan bidiyon za mu saka muku jawabin da jami'in da aka wakilta ya yi. A ciki za mu saka muku jawabin da ya yi. Ne ra'ayinku? Ganin ku wannan dokar ta dace a yi ta a ƙasa kamar Nijar wanda take da tarin talakawa, wanda kusan kaso 70 na mutanen ƙasar talakawa ne? Kuna ga wannan dokar ta cancanci a yi ta a ƙasar Nijar ko kuma dai a bata cancanta ba? Gwamnatin Nijar dai a baya bayan nan tana ɗaukan matakai musamman wanda za su shafi rayuwar talakawa, kuma ba ta duba lamarin su, ganin cewa har yanzu tun da ta hau mulki ba mu ga wani abu da ta yi ba wanda za a ce na tausayawa talaka ne. Mun yarda cewa an amso yancin ƙasa, to amma har yanzu ba mu ga wani abu da aka yi shi kuma talaka domin ya ji daɗi, domin a ce an kyautata mishi rayuwar shi ya ji daɗi. Wannan dokar dai za ta shafi mutane da yawa, kuma za ta raba gidaje da za ta raba mutane da yawa da mahallansu, da kuma wanda suke da iyalai sun riga sun saba da zama a wajen, kuma ba su da inda za a je an tashe su an ɗauke su an maida su garuruwan su na asali inda suka fito. Kuma garin Yamai ba a ce ga mutumin da zai zo ya zauna ba, duba da cewa gari ne na kowa da kowa, kuma talaka da mai kuɗi kowa zai iya zauna zawa ya zauna. Inda gwamnati ta so adalci, da ɗauke su za ta yi maida musu wajen su daban, ta yi musu wajen su inda za su zauna, ba wai ta ɗauke su ta kai su gidajen su ba na da inda suka fito. Duba da ganin duk wanda ya fito ya baro gida ya komo wani gari ya zauna, to can din ne bai masa daɗi ba, shine ya dawo. A yanzu haka dai wannan dokar ta fara aiki a wasu yankuna na garin Yamai wanda ake tasar mutanen da suka zauna a gidajen da suke gefen gari ko kuma anguwannin da suke da gininuwan laka wanda bai kamata a yi su ba. Amma yanzu an fara tasar mutanen da suke cikin irin wannan gidajen da suke gefen gari ne tukunna, wanda sai an gama da su ne sannan za a dawo kan mutanen da suke da gidajen da yake kan wurin da bai kamata a yi ginin laka ba. Za dai mu jira mu gani wannan dokar yaya za ta kasance, sannan kuma gwamnatin Nijar za ta yi wani gyaran fuska akan wannan abin da ta yi, ko kuma dai kawai hukuncin da ta yanke shine za ta yi, ba za ta tausaya wa talakawan da suka daɗe suna zaune a garin Yamai, musamman ma sun zama 'yan ƙasa ko sun zama 'yan gari a garin. Kuma garin Yamai ba ka'ide ba ka ce ga mutanen da za su zauna, kuma ba a cikin gari suke wannan mutanen ba, a gefen gari suke. Kuma gwamnati ba ta faɗi wani dalili ko kuma wani abu da za ta gina a wurin ba wanda zai kawo ci gaba, da an ma faɗi wannan da shi ne. Kuma ko da ma gwamnati za ta gina wani abu ne mai amfani, kamata ya ta nema musu wani wajen, in har an so adalci kenan, kamata ta nema musu wani wajen da za su To Allah dai ya samu dace. Yanzu dai za mu saka muku jawabin da shi wakilin da aka saka da wanda zai wannan aikin shine yanzu za mu saka muku, saurari abin da ya ce.
Don mu jaddadawa mutanen da suke Ceinture Verte ke délai da aka ba su, lokaci da aka ba su na su tashi, mu tabbatar da saƙon da muka aiko ma'aikatan mu sun yi shi. Da muka zo mun shaida, tunda duk inda muka tafi quartier par quartier mutane sun shaida mana ke an zo an shaida musu ran dimanche, ran ladi insha Allahu kowa ya gangama kayan shi ya tafi kan lokacin ya zo. Wanda suke da 'yan uwa Yamai sai su je wajen 'yan uwansu su laɓa can. Wanda ba su kowa nan, gwamnati ya ɗau mataki bisa kan wannan, zai kawo motoci, kowa za a ɗauke shi a kai shi garin shi, a kai shi jiska ƙauyensu, a ajiye shi can da shi da iyalin shi da kayan shi. Don Ceinture Verte da aka yi recensement, aka kidaye mutanen da suke ciki, mun samu mutum 4,000 da 'yan kai. A cikin 4,000n nan A kowace région tana da mutanenta, duka région na Niger kowace da mutanenta, kuma har da ma makwabtanmu, tunda akwai famille na Nigeria, akwai na Mali, akwai na Togo. To su wannan 'yan ƙasashen waje za mu ɗauke su mu kai su ambassade kinsu. Daga ambassade kinsu kenan su za su ɗau matakin mai da su garuruwansu. Wannan guri, kamar yadda na haɗi, gwamnati ya ɗau wani ƙuduri da ake cewa décret. To cikin décret nan shine yake ce ya ba shi uzinin ya riƙe wannan guri saboda za a yi abin da zai amfani jama'a. Shine nasara yake cewa expropriation pour cause d'utilité publique. To akwai wani abu guda da ya kamata mu shaida mutane wanda za a tada daga wannan guri. In ka tashi daga nan, ba ka ce ba ɗan Yamai ne don ka laɓa wani guri ba. Ko ka laɓa wani guri, za mu tarda ka can halau mu tada ka. Kenan duk wanda za a tada su daga nan, su tabbatar da za su je gurin wani guri su zamna, tunda an muka tada ka daga nan ka koma wani guri, matsalar dai tana nan guda ce. Don ina so kuma mutane su gane da ba wai mun zo ne don mu shaida mutane a yi abu cikin kwancin hankali, ba a wulakance ba, a ba kowa dama ya tattare nashi nashi ba a cikin tashin hankali ba, kuma a maida shi inda yake so. Shi zai huɗu garinsu da kanshi da iyalin shi, a ɗauke su a kai su can a ajiye su. To baicin wannan phase kin, ya une deuxième phase ake ta wata ta biyu. Ita kuma wannan gidaje ne wanda su ma duka dai cikin ceinture verte ne, cikin expropriation ke suke. Mutane sun zo sun yi gini a matériaux définitif kenan, gini na siminti ko na laka, duka dai abin da ya kasance haka. Su ma bayan wannan phase kin za a déjà an fara gaya musu, kuma za a ci gaba da gaya musu, kuma za a ba su dama da lokaci isasshe don kowa ya sai ɗau mataki, saboda in an tashi duk rushe su za a yi, don a ba gwamnati hilin shi